Gwamna, me kake jira har ka gama mulkin ka baka sa hannu an kashe wanda ya kashe wani ba, ko waɗanda ya kashe rayuka? Ni da ido na ga wanda da bakinsa ya ce ya kashe mutane sama da 300, yana zaune a gidan yari sama da shekara 10. Me ake jira?
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sun yi wa malamin Islamiyya kisan gilla akan hanyar ta na zuwa wajen muhadara da aka shirya. Akwai sako zuwa ga mutane nau'i uku, kuma manyan masu laifin su ne nau'i na farko. Amma gabanin isar da wannan sako, ga bayani da labari yanda abin ya faru daga ɗa ga malami, babban malami, wato ainihin Malam Umar Wali, wanda ya tsara muhadaran kuma a makarantar Malama Mardiya, wanda yake da suna Madrasatu ta Shaikul Imam. Ɗan uwa masu kima, Malam Okasha ɗa ne ga Malam Umar Wali, shi ya wallafa wannan bayanin yanda al'amarin ya faru a shafinsa na Facebook. Ya ce: "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sun kashe malamar Islamiyya magidanciya a gaban hukuma, a gaban malamanta, a gaban mutane, saboda zargin da babu tabbaci a kai. Inna lillah." Ya ce Malama Ummul Kairi ta fito daga gida daga Sabon Garin Mararraban Jos zuwa yankin Tsohon Mararraba domin sauraron muhadara da su Malam Umar Wali mahaifina suka shirya a makarantar Malama Juwairiya, wato Madrasatu ta Shaikhul Islam. Ya zo ya ce saboda abokan tafiyar malama sun wuce ta, ita kuma bata gane makarantar ba, kuma sai ta tambayi yara su nuna mata. Sai wasu mata suka zarge ta da laifin satan yara. Bayan matasa sun taru, aka samu aka kai ta police station. Bayan an kai ta police station, wakilin mijinta da babana suka zo domin ba da shaida akan cewa malama ce mai karantarwa, an santa, kuma babu shaida akan zargin da ake mata. Matasan ba su ji ba, an yi an yi ba su ji ba. 'Yan sandan kuma suka ce an ba su umarni da cewa a fitar da ita daga police station ɗin, saboda yanda matasan suka sa pressure sosai akan al'amarin. Sa'an nan matasan suka aikata, bayan sun fito da ita daga police station, matasan wannan, bayan sun fito da ita daga police station, ni na ƙara a kai, ya ƙara da cewa matasan suka aikata abin da suka aikata a gaban jama'a, a gaban police station ɗin. Malam yana ba da haƙuri, yana magiya, ‘yan uwa da ke wajen ma haka suna ba da haƙuri, amma matasan ba su ji ba, suka ma malama kisan gilla. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Suka ƙona, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Suka ɗauki mashin ɗin malam suka ƙona tare da ita. Yanzu idan mahaifiyarka ne, ya zaka ji? Yanzu idan mahaifiyarka ne, ya zaka ji? Tana da yara, ka san tana da yara sama da biyar. A lokacin da mijinta ya iso daga inda yake, ya hango hayaƙi, ya hango hayaƙi yana tashi, ya bar ta a gida lafiya, sun yi bankwana za ta tafi wajen wa'azi. Yanzu idan kai ne, ya zaka ji? Ya zaka tsinci kanka a cikin irin wannan yanayi, ‘yan uwa? Bayan ya ƙarasa, sai ya ga abin da ya faru. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ubangiji Ta'ala ya gafarta wa Malama Ummul Khairi. ‘Yan uwa masu ƙima, an sha samun ɗaukan doka a hannu, wanda a kwanan nan, watan da muka fita, an samu irin wannan al'amari a yankin Giyaɗe ne, ina tsammanin al'amarin ya faru da wasu bayin Allah guda biyu, waɗanda prosecutor ne ya yi musu sharri bayan sun ba shi kuɗi akan abin da ya shafi al'amarin case ɗinsu. Bidiyon yana nan yana yawo, yanda aka zanta da mahukunta akan al'amarin. Ɗan sandan ya cuci kuɗinsu. Bayan sun zo sun tafi, ya sa mutane ya kira, aka tsare su, aka musu sharrin satan mashin. Sun shiga cikin wani gida, al'umman garin suka kewaye wannan gidan, ana ba su haƙuri, ana dannan matasa. Wallahi bawan Allah nan ya kira mahaifinsa, yana ce mahaifinsa, "Sun kashe wani a waje, ni ina ciki, yanzu suna ƙoƙarin shigowa za su kashe ni." Wallahi haka suka ɓalla suka shiga suka kashe bawan Allah nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To gashi ya sake faruwa akan malamar Islamiyya, wacce take karantas da addini, matasa sun ɗauki doka a hannunsu ta dalilin sakaci da jami'an tsaron 'yan sanda suka yi, mummunan sakaci. Wallahi waɗannan 'yan sanda za ku yi mummunan nadama a gaban Allah ranar alkiyama. Kamar yadda na faɗa a farkon bidiyon nan, laifin mutane uku ne. Nau'in mutane uku laifinsu ne yake kawo faruwan irin wannan al'amari. Laifin matasa jahilai gama gari wanda ba su san ciwon kansu ba, kuma suka zauna da jahilci, suke aikata abin da suka ga dama a lokacin da wato ainihin suka samu kansu a yanayi na fishi. Ko an kama ɓarawo, ko da ya tabbata ɓarawo ne, babu inda aka ce ka ɗauki doka a hannunka ka kashe shi. Na biyu, laifin jami'an tsaronmu. Ana yawan samun jami'an tsaro suna aikata miyagun laifi fiye da wasu gama garin masu laifin, domin a lokacin da jami'in tsaro bai tsaya ya tsarkake zuciyarsa ya aiki don Allah ba, in ma salarin ne ka sama, ajiye aikin ka, je ka nemi wani aikin da zaka rufa wa kanka asiri, ba ka yi amfani da uniform ɗinka wajen tozarta al'umma da cin amanan ƙasa da karya gadon bayan doka ba. To manyan masu laifin su ne mahukunta. Wallahi mahukunta su ne masu manya-manyan masu laifin, waɗanda suka bar ƙasan haka kullum ake tafiya, kuma babu ranar da za a samu sauƙi matuƙar ba su gyara suka dawo kan hanyar abin da suka rubuta da hannayensu ba. Mun sani tsarin hukunci da doka ko dimokuraɗiyya ko constitution, mu musulmi haramun ne a wurinmu, haramun ne a gunmu, wanda dimokuraɗiyyan da ɗagutancin ma ba a ɗabbaka shi. Dukkanin kurkukun ƙasashen nan idan kun je za ku tabbatar da abin da nake faɗa kan cewa ƙarya ne, ba hukunci ake yi ba, ƙarya mahukunta suke yi, ba su hukunta masu laifi. Akwai wanda an yanke mai hukuncin kisa ya fi shekara 10 yana ajiye. Me ake jira? Ana ɗeban kuɗin gwamnati, kuɗin al'umma, ana saya mai abinci yana ci. Kowane fursuna a rana, kowane fursuna guda ɗaya a rana yana cin sama da naira 1,500, ko mu bar shi a 1,500. Mu bar shi a 1,500. Kowane fursuna yana cin 45,000 a rana. Kowane fursuna, mutum ya yi laifin da an yanke mai hukuncin kisa, an ƙi a kashe shi. To babban abin da yake kawo matasa jahilai su ɗauki doka a hannunsu kenan. Babban abin da yake kawo matasa jahilai su ɗauki doka a hannunsu. Idan har ana so a magance wannan matsalan, to manyan masu laifi shine shugabanninmu da jagororinmu. Sai kaga alƙali ya gama ya yi nashi, ya yanke hukuncin kisa, dole sai gwamna ko wane ko wane ya sa hannu da a zartar. Gwamna, me kake jira har ka gama mulkinka baka sa hannu an kashe wanda ya kashe wani ba, ko waɗanda ya kashe rayuka? Ni da ido na ga wanda da bakinsa ya ce ya kashe mutane sama da 300, yana zaune a gidan yari sama da shekara 10. Me ake jira? Me ake jira? Tsakani da Allah, me ake jira? Wani ya kashe rayuka sama da biyar, wani sama da 10, yana gidan prison ana ciyar da shi sama da 40,000 a wata. Me ake jira? Ana mana asarar dukiya. Wallahi jagororinmu, ku sani, za ku mutu, za ku je ku haɗu da Allah. Ɗagutancin da kuka rubuta da hannunku, kuka nemi siyasan, aka ɗaura ku a kujeran bisa darura, in ma fa ka yi imani bisa darura, to me yasa ba za ka zartar da ɗagutancin ba? Tunda ya kusa kuma ya yi kama da tsarin addini cewa wanda ya kashe a kashe shi. Me yasa? Me yasa? Ga sunan a can an je an tara su, ana ta ɗeban kuɗin gwamnati ana ciyar da su. To babban masu laifi, duk abin da ya faru, ni kurkuma ga laifin sauran amawa sama da laifin waɗannan shugabannin. Su ne manyan masu laifi, sa'annan gama gari jahilai, sa'annan
Wane ne? Jami'an tsaronmu. Kai, in ka bibiya da jami'an tsaro da gama gari, laifin jagororin ne ya haifar da abin da su suke aikatawa. Yau in an biya jami'in tsaro, ɗan sanda, kuɗin da ya kamata a ce kurtu ana ba shi 500,000, wallahi ba za ka zo kana ba shi 5,000 cin hanci ya kalle ka ba. Sauran awam, a ce an yi tsari mai kyau wajen tilasta kowa ya yi karatu kyauta, wallahi ba za su tashi da jahilcin da za su je su aikata abin ba. To kaga abin zai koma kan jagororinmu. A yi haƙuri jama'a, na ɗau zafi. Wallahi abin ya ƙona min rai ne. Yau in mamanka ne ko matarka wannan abin ya faru da ita, mummunan kisa irin wannan, musulmi wai ya kama mutum wai saboda kawai ana zargin yana satan mutane. Dan girman Allah jama'a, musulmi ya kama mutum ya ƙona, ya kashe, ya haba jama'a, wannan rashin imani ya yi yawa, wallahi ya yi yawa wannan rashin imani. Saboda haka jama'a, mahukuntanmu, wallahi tallahi jagororinmu, ku ji tsoron Allah, ku zartar da abin da kuka rubuta shi da hannayenku, ko Allah ya ƙona ku da ku da hannun da kuka ƙiya sa hannu, wallahi lazim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya ji kanta, ya gafarta mata, ya yi mata rahama.